Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Daga zarar mun saka bidiyo za a sanar da ku.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. To, wannan bidiyo namu za mu yi shi ne game da yadda za ka ɓoye akawun naka na Facebook. Ma'ana yadda za ka ɓoye Facebook akawun naka na ɗan wasu lokuta. In ka ga dama sai ka dawo da shi. To, domin sanin yadda ake ɓoye akawun na Facebook, ka biyo mu cikin wannan bidiyo namu, za ka ga yadda ake yi bi iznillah. Sai ka shiga cikin wayanka kamar yadda ka saba, ka nemi Facebook naka wanda kake chatting da shi dai. To, mu ga nan Facebook namu, za mu shige shi kai tsaye. To, bayan ka shiga Facebook naka, zai kawo ka fuska na Facebook. Yayin da ya kawo ka fuska na Facebook naka, za ka duba sama gefen hannunka na dama, za ka kalla inda aka sa zane-zane guda uku ko kuma ɗisa-ɗisa guda uku, sai ka shiga wajen. Yayin da ka shiga, zai kawo ka zaɓuka ga su nan kala-kala, daban-daban daban-daban ga su nan. Sai ka yi ƙasa, za ka kalla inda aka sa settings, sai ka shige shi. Yayin da ka shiga, zai kawo ka wannan fuska, zaɓuka da dama. To, sai ka yi ƙasa-ƙasa, ka je dai ka jajja ka jajja, za ka kalla inda aka sa account ownership and control, sai ka shige shi. Yayin da ka shige shi, zai ɗan yi searching kaɗan, gashi ya kawo mu wata fuska. To, yayin da ya kawo mu wannan fuska, sai ka zo ka shiga wannan na tsakiyan wanda ake cewa deactivation and deletion, sai ka zo ka shige shi. Bayan ka shiga, zai kawo mu wannan zaɓuka guda biyu ga su nan. Na face an ce deactivate account, na biyu kuma an ce delete account. To, wannan shi yanda ake goge Facebook ne, amma shi ma mun yi bidiyo akan shi. Shi kuma wancan na saman me wanda aka sa deactivate account, shi kuma shi ne na ɓoye account, yadda za ka ɓoye account naka na ɗan wasu lokuta, in ka ga dama sai ka dawo da shi. To, sai ka zo ka danna wajen kai tsaye, amma kafin ka danna continue, sai ka duba shi wannan ɗiso baƙin yana kan deactivate account, to shi daidai ne. In kuma yana kan wannan mai delete account, sai ka dawo da shi sama, ka tabbata ɗigo baƙin nan da yana kan can ɗin. To, bayan ka saita komai, ka danna ya koma ɗigo baƙi, sai ka yi ƙasa, ka zo ka shiga continue. To, bayan ka shiga continue, zai kawo ma ɗan wannan wajen fuska, ma'ana ana buƙatan ka sa password naka na Facebook a nan. Aka ce "Please re-enter your password to continue." Za a sa password na Facebook ɗin, sai ka zo ka sa shi a wajen nan. Facebook ɗin da kake so ka kulle shi ko kuma wanda kake amfani da shi ɗin, sai ka shiga wajen, sai ka sa shi. Bayan ka sa password ɗin, sai ka zo ka danna continue. Wannan zai ɗan. To, gashi nan ya kawo mu zaɓuka da dama kala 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 kala, ga su nan a fuskan waya. To, shi wannan na face ɗin gashi nan wanda ake cewa "This is temporary, I will be back." Na ɗan wani lokaci ne zan dawo. Ma'ana kana so ka kulle account naka na ɗan wani lokaci ne zan dawo. In ka danna, in kana so zaka kulle na ɗan wani lokaci ne zaka dawo, to zaka zo ka saita kan inda aka faɗa abin, ga nan wajen ɗigo wannan, sai ka danna zai baƙi, sai ka zo ƙasa ka danna continue. To, na biyu kuma Abin da ake nufi a na biyu wannan, I get too many emails, invitations and requests from Facebook. Yana samun yawan mutane suna gayyatan shi a email nashi ta Facebook. To kuma shi ina ga baya son hakan. Ma'ana kenan abin da aka sa a wajen, kaga in ma baka so ne, in ma yaya ne, to dalilin abin da zai sa zaka kulle kenan. To shi kuma number na uku wannan, number na uku wannan na cewa I have a privacy concern. Ma'ana ina da damuwa ta sirri. Yana da damuwa ta sirri kenan, ma'ana abin da ake nufi ba sai ya faɗa ba kenan abin da yake damun shi. Shi ya san kayan shi kawai. Na ukun nan kenan. Shi kuma number 4, I have another Facebook account. Ma'ana yana da wani account nashi, wannan zai ɗan kulle shi. I have another Facebook account. Yana da wani account nashi na Facebook. Number 5 wannan. Shi kuma abin da ake nufi, my account was hacked. Ma'ana an yi hacking ɗin account naka kenan, baya hannunka. To shine kake so ma kai dai ka ɗan kulle shi dai. Sai na number na shida wannan. I don't feel safe on Facebook. Ba na jin daɗin Facebook ko kuma ba na jin daɗi a Facebook. Shi wannan ɗin kenan. Ba na jin daɗin Facebook ko kuma ba na jin daɗi a Facebook. To, shi kuma wannan inda aka ce I spend too much time using on Facebook. I spend too much time using Facebook. Kamar a ce ka daɗe dai kana yin Facebook. Ya daɗe yana yin Facebook, ko kuma kai dai yanda ake magana da kai dai ka daɗe, I spend too much time using Facebook. Ka daɗe kana yin Facebook. To, sai wannan na ƙasan. I don't understand how to use Facebook. Ban san yadda ake yin Facebook ba. Ko kuma ban iya, duk dai ban iya Facebook ba, ban san yadda ake yin Facebook ba. To na last wannan kenan. I don't find Facebook useful. Na daina ganin amfanin Facebook. I don't find Facebook useful. Na daina ganin amfanin Facebook. Abin da yasa za ka kulle kenan, ka daina ganin amfanin Facebook. To shi kuma wannan inda aka sa ka ce enter your reason for deactivated. Shi kuma ana nufin idan cikin waɗannan da aka lissafa ɗin baka samu wanda kake so ka sa a wajen ba, babu naka, sai ka zo ciki kai typing. Ma'ana ka zo ciki ka rubuta musu abin da yake damunka. Yayin da ka yi shiga nan ƙasa continue, sai ka danna sai ka wuce. To amma mu za mu je zaɓi na face wanda aka ce this is temporary, will be back. Na ɗan wani lokaci ne zan dawo. To mu za mu shige shi mu yi amfani da shi. Yayin da ka zo za ka shiga, sai ka zo setting wajen, za ka kalla ga nan wani waje nan, sai ka danna shi, tick ɗin sai ya ɗan fito ta wajen. To kamar yadda muka danna gashi nan ya fito, ba kamar da ba. To ya fito yanzu, sai ka zo ƙasa gaba ɗaya continue, sai ka danna. Bayan ka danna continue za su kama zaɓi da dama, ga su nan ga su nan dai, sai ka yo ƙasa gaba ɗaya, za ka kalla inda ake tambayan ka, gashi nan nan wajen kenan. 7 days, kwana 7. To sai ka danna kan wajen. To ga su nan dai duk iya adadin kwanakin dai ga su nan da za ka yi wannan nashi. Shi kuma wannan in ka kulle shi, shi ka kulle na ƙasan nan kenan.
Don't reactivate automatically. Shi ba zai sake automatic ɗin dawowa ba. Kamar wannan gashi an lissafo kwana 7, 6, duk dai ga su nan. To sai ka zo ka zaɓa kwanan da kake so. Mu yanzu mun zaɓa kwana 7, sai mu zo mu danna continue. To gashi mun danna continue, inda ya kawo mu kuma. Bayan ya kawo mu wannan fuska, sai mu yi ƙasa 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 gaba ɗaya. Can ƙasa za mu kalla inda aka sa "deactivate my account", sai ka zo ka danna shi. Yawwa, gashi nan ya kawo mu wannan fuska, alamu dai account ya gogu, babu shi. Ko an yi searching ba za a same ka ba, sai iya adadin lokacin da ka sa ya buɗu, in an yi searching sannan a same ka. To yanzu dai za mu ɗan gwada yin searching, ku kalla ku gani za a kalla ko ba za a kalla ba. Za mu gwada searching ɗin account ɗin a wani Facebook daban. Kinan mun dawo fuskan waya, za mu shiga cikin wayan mu, mu je mu nema wani Facebook mu shiga daban wanda ba wannan ba. Gashi nan za mu shiga, mu je mu sa suna mu searching, mu kalla za mu kalla ko ba za mu kalla ba. Gashi nan Muhammad M Sani, za mu yi searching nashi. To gashi nan mun yi searching dai, gashi nan kun kalla za sunayen mutane dai, gashi nan babu wancan. Wannan gashi Muhammad Sani, mu kuma namun ba wannan ba ne, ya kullu shi, wannan ba za ka gan shi ba. Muhammad M Sani gashi nan babu shi, ya kulli kenan. Haza wassalam.